Zan ba da wannan sirrin saboda mata da suke ta tambaya ta in ba su mallaka, in ba su mallaka. Mallaka dai babba ita ce biyayya, amma wannan sirrin da zan baku sai dai mutum ya ji tsoron Allah. Duk wanda za ka yi wa, ba sai in mijinki ba ko matarka ba kawai, duk wanda kake so ka mallaka ko waye shi, za ka mallake shi da wannan sirrin, sai dai ka ji tsoron Allah. Wannan sirrin sirrin bismillah ne. Idan mutum ya tashi da safe, kafin ya ci komai, zai samu ruwa a kofi ko a wani mazubin. Zai karanta bismillahi, sai ya faɗi sunan mutum har sai ya faɗi ƙafa 77, sannan ya shanye. Wannan da kuke gani abu ne kaɗan, amma Allah ya ajiye sirri a cikin bismillahi. Idan mutum ya yi wannan laƙanin, sai dai ya ji tsoron Allah. Don haka mata dai a dage a ta biyayya ga mazaje. Biyayya ta fi komai, amma wannan sirrin in dai ka yi, kowaye za ka mallake shi cikin yardar Allah. Fa'idarta shine da sirrinta wannan izinin yin wannan aikin shine salatin manzon Allah. Izininsa shine salatin manzon Allah. Duk wanda zai ɗau wannan aikin ya salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa a dace. Zan ba da wannan sirrin saboda Sayyidina Rasulullahi. Dafa'i ne, jalabi ne. Duk sharrin mai sharri da mai jifa da mai maka fata zaka gani, da dukkan wani mai makirci, in dai zaka yi wannan sirrin, alfarmar Sayyidina Rasulullahi ba zai ga bayanka ba. Ko sharri aka yi maka, aka yi maka sihiri, sai dai ya koma kan wanda ya maka. Sirrin hasbunallahu wa ni'mal wakili ne. Yanda ake yin wannan sirrin, bayan an idar da sallar la'asar, mutum zai tashi tsaye, zai ɗauki carbinsa, zai yi hasbunallahu wa ni'mal wakilu guda 1111. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu zaka ja 1111. Idan ka idar, kai salati ga Sayyidina Rasulullahi. Sannan za a fara wannan sirrin ne ranar Alhamis ake farawa. In kai ranar Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, ka kammala, sai kai sadaka. To alfarma Annabi, duk wanda zai maka jifa ko sihiri ko sammu ba zai kama ka ba, Allah zai kare ka da karewarsa. Sannan kuma wasu suna yi bayan wata wata, wasu suna yi bayan sati sati. Duk yanda Allah ya baka iko zaka iya yi. Amma wannan dafa'i ne na gaske, kuma ba a yin sa a zaune, a tsaye ake yin lazumin. Wannan shine yanda sirrin yake na hasbunallahu. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kafirai Yahudawa suka haɗa group kan irin wutar da suke so su haɗa don su azabtar da shi. Ai kun san cewar har gudunmawa aka dinga kawowa don a haɗa wannan wutar. Kowane kafiri akwai abin da zai kawo group group don a haɗa wannan wutar gagaruma wacce za a azabtar da annabin Allah a cikin. Bayan sun haɗa wannan wutar take da launi kala-kala, tun tana ja ta koma shuɗiya, ta koma girin, ta koma wannan kala, ta koma waccan kala. Su da kansu tsoron da za su saka shi a wutar suka dinga yi. Sai Iblis la'anannen Allah ne ya kawo musu shawara, ya zo ya siffan mutum, ya ce ga yanda za su yi, ga yanda za su yi. Kun san cewar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da aka saka shi a cikin wannan wutar bai iya ɗaga hannu ya roƙi Ubangiji ya masa komai ba. Saboda me? Saboda tauhidi da ikhlasi. Ya san cewar Allah yana tare da shi kuma zai taimake shi. Shi yasa bai ce Allah ya masa komai ba. Allah da kansa ya turo mala'ika Jibrilu, ya ce ka je ka karanta saƙon jinjinata da gaisuwata ga Annabi Ibrahim, saboda ya ga irin ƙoƙarin da yi. Mala'ika Jibrilu ya zo wurin Annabi Ibrahim, kuma ka tambaye shi me yake so a yi masa. Ya zo gurin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya karanta masa saƙon gaisuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ce alaka hajatun? Ya ce me kake buƙata, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Me Annabi Ibrahim ya ce? Cewa yi ilaika Jibrilu ala wa amma ilallahi fa bala. Ya ce izuwa kai Jibrilu ba ni da wata buƙata, ya ce amma izuwa Ubangiji na ina da ita. Ya ce to menene buƙatar ka? In je in gaya Ubangiji. Me ya ce? Cewa ilmihi bi hali, Allah ya fi ni sanin halin da nake ciki. A take mala'ika Jibrilu ya koma ya je gaya Ubangiji. Dama Ubangijin ya riga ya sani. Ya ce Jibrilu, in ji Ubangiji, ka je ka ce wutan nan ta zama sanyi ga Annabi Ibrahim, ta zama zamhariri ga Annabi Ibrahim.
Sanyi ba na cutarwa ba, sanyi na ni'ima, sanyi lafiyayye na dausayin gidan aljanna. Ne yanzu muka ɗauke shi dafa'i ne wanda in mutum ya ƙone za a karanta wannan ayar so uku. A tofa ƙuna ba adadi ma, Allah zai sa ƙunar ta warke. Wannan wutar da suka haɗa mai gagarumar wuta, shi suna jan suna murna sun babbake shi, jira suke ta mutu su ga yadda aka yi. Sai ya zama da cewa shi yana cikin lambu ne, yana cikin ni'imar Ubangiji ne, yana cikin alkhairi, cikin dausayin gidan aljanna yake. To wannan Ubangijin da ya mayar da wuta ta zama sanyi da salama ga Annabi Ibrahim shine dai yanzu. Wannan halin da muke ciki da yanayin da muke ciki, mu ne za mu fara gyara kanmu, mu fara gyara zukatanmu, sai Allah ya kalle mu. Mu muka canja Ubangiji, Allah bai canja mana ba. Mu yi haƙuri mu daina ha'intar junanmu, mu yi haƙuri mu daina zaluntar junanmu, mu yi haƙuri mu daina munafurtar junanmu, mu yi haƙuri mu daina cin zarafi da cutar da junanmu. Ba mu da aiki sai cin amana, ha'inci, jefe-jefe, shirka. Mun saki Ubangiji, kowa kwaɗayinsa ya samu duniya, kowa kansa. Talaka da ya samu dama so yake musguna wa mai kuɗi da ya samu dama. Talaka ma ɗan uwansa baka raga masa ba. Komai a junanmu muke ƙara abubuwa kuɗi. Yanzu canji kawai in kina nema a kasuwa sai kowa ya ɓoye ci ba shi da shi, saboda me? Kar a baka ka samu canji, kowa kansa yake so. Dole sai mun rage son zuciya, mun dawo da imaninmu da muka rasa, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine lisanin sudiki, ya gaya mana cewa imanin ɗayanka baya cika har sai ka so wa ɗan uwanka irin abin da kake so wa kanka. Wanda ba haka muke ba yanzu, kowa kansa ya sani. Ba ma so wa ƴan uwanmu abin da muka so wa kanmu, kawai kowa nafsi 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 tun ba a je lahira ba. Mu yi haƙuri mu dawo mu gyara zukatanmu, mu gyara zuciyarmu, mu so juna. Duk alkarin da kake so kanka so ɗan uwanka, sai kaga Allah ya waiwaye mu ya kawo mana salama da sauƙi. Allah ba abin da ya gagare shi, a cikin sakan lahaza, rabin sakan ma Allah zai canza duniya. To don haka ƴan uwa mu ji tsoron Allah. Allah yana son mu, yana ƙaunan mu, kuma yana tare da mu. Idan muka canja zukatanmu Allah zai tallafe mu. Allah ka iya mana dan albarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ka zama gatan mu. Allah ka ƙara shiga cikin al'amarin mu. Ba mu iya ba, ba mu san yadda ake ba. Allah kai ka iya, Allah kai za ka yi mana. Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa duk macen da ta yi haƙuri a bisa wata mummunar aƙida ta mijinta ko wata ɗabi'a mara kyau, ta yi haƙuri ta jure, Allah zai ba ta lada kwatankwacin wanda ya ba wa Nana Asiya matar Fir'auna. Allahu Akbar. Ya ki ‘yar uwata, ki sani in kika yi haƙuri da mijinki, akwai garaɓasa mai tarin yawa. Kina ji fa aka ce za a baki lada kwatankwacin wanda aka bana na Asiya. Allah ya ƙara mata yadda. Kenan haƙuri da mijinki yana wata ɗabi'a, in kika yi baki yi a banza ba, ke ce da riba, ke ce da nasara. A gurin Allah ba abin da za ka yi ka taɓe. Wallahi ba ka yin haƙuri kai asara, ba ka yin haƙuri kai ladama. Mai haƙuri ɗan gata, saboda shi ne yake tare da Ubangiji. Nana Asiya fa irin haƙurin ta da Fir'auna, nan gaba ranar alƙiyama Allah zai tashe ta ne a cikin matayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda haƙuri da juriya da ta yi da bautar Allah. Duk wadda take bin aure take biyayya ga mijinta, wallahi ba za ta yi asara ba. Mace mai biyayya aure tauraruwa ce, ita ce ‘yar lele a gurin Ubangiji. Don haka ya ku iyayena da ‘yan uwana da ƙannena mata, mu ci gaba da haƙuri da ɗabi'ar mazajenmu, mu karɓe su a yanda suke. Allah zai mana kyakkyawan sakamako, Allah zai mana kyakkyawan makoma, Allah zai mana kyakkyawan mafita. Babu abin da ya kai irin wannan. A ce za a baka sakamako irin na kwatankwacin matar Fir'auna? Ai ko kin san ba ƙaramin aiki zaki ba. To Allah ka sa mana da rabo, Allah ka datar da mu.